Ina yabo gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Palestina da Yahudawa a karo na 221. A wannan karan za mu tattauna bayan kwanaki da muka ɗauka kusan kwana 2 kenan ko 3 ba mu yi labarin Gaza ba, yaƙin da yake ci gaba da ɗaga hankalin musulmai tare da salwantar da rayukan yan uwanmu, yaƙin da muke roƙon Allah subhanahu wataala da ya gaggauta kawo ƙarshen sa. Yau kuma mun dawo ci gaba da yin waɗannan labarai. Hakikanin gaskiya, duk da yake wasu uzurka sun sha gabana, to amma akwai damuwa a raina sosai game da yadda yaƙin yake tafiya, yadda ake ci gaba da kisan kiyashi. Abin da ya ɗauki hankali na zan yi magana akan wannan yaƙi a yau, wanda shi ma a yau ɗin na tsara da sai gobe ne za mu dawo kan aiki, shine hari na ta'addanci da sojojin Isra'ila suka kai a asibitin Ma'amadani wanda ake kira da suna asibitin Ahli. Harin da ya baya ga rushe wannan asibiti game da haɗe shi da ƙasa, kamar yadda wani takaitaccen bidiyo ya nuna hakan.
الحمد لله على سلامتكم. الآن تم تدمير مستشفى المعمداني الآن بعدد من الصواريخ. تم تدمير مستشفى المعمداني الآن، الشظايا تتساقط الآن.
Sojojin Isra'ila sun kai waɗannan hare-hare ne bayan matsin lamba da suka yi wa jami'an asibitin da su kwashe marasa lafiya daga cikin asibitin. Wannan wata manufa ce ta mugunta da baƙin ciki da keta da sojojin Isra'ila ko gwamnatin Netanyahu take wa Falasɗinawa. Wato tana so ta haramta musu dukkan wani wato sababa na rayuwa, dukkan wani abu da zai su rayu da shi a wannan duniyar, Isra'ila tana so ta haramta musu. Bayan takunkumi da aka ba musu wanda ya ɗauki tsawon watanni, aka basu cikin yunwa, cikin ƙishirwa, tare da ruwan wuta da suke sha dama da hagu, ta sama da ƙasa, ta ko'ina, ta kan tudu da cikin ruwa. Wannan duka an yi musu. Da ƙarshe kuma abin bai taƙaita a nan ba, bayan sa su a matsananciyar yunwa sai kuma aka dawo aka ya shafi wato aka sake samun sabon takunkumi, shine takunkumin da ya shafi magani. Domin dama tun lokacin da aka hana shigar da kayayyakin agaji, ai kamar an kakwa musu takunkumin abinci da na magani. Dan dai mutane sun fi magana akan yunwa da kishirwa din, amma sun hana shigar da kayayyakin agaji da suke da alaka da magani. To halin da ake ciki yanzu, bayan lalata asibitocin Gaza, bayan yunwatar da mutanen Gaza, bayan hana shigo musu da kayayyakin agaji na da suka shafi magunguna, Isra'ila ta dawo kan asibiti ɗaya tilo, shine asibitin Ma'amadani, wanda shine asibitin da ya rage wanda yake da na'urar na sikanin wanda yake aiki domin samar da yalwatacciyar lafiya musamman ga waɗanda aka raunata daga cikin al'ummar Falasɗinawa. Haka zalika sauran kayayyakin aiki wanda asibiti yake kunshe da shi, ɗakunan gwaje-gwaje da manyan kemis-kemis na ciki da na waje da sto-sto na magunguna, duka Isra'ila ta lalata su sakamakon kai har-hare da take akan wannan asibiti bayan kira da ta da a kwashe marasa lafiya, ma'ana tana so ta rushe asibitin sannan ta kai harin. Abin ban haushi, abin tausayi, a halin da ake ciki yanzu marasa lafiya na a kewayen asibitin akan titina aka kwantar da su. An ce akwai marasa lafiya sama da mutum 120 suna nan a cikin mawuyancin hali akan titina, banda waɗanda suka rasa rayukansu saboda waɗannan har-hare na sojin Isra'ila, banda waɗanda aka raunata. Duka harin ya zo bayan sati 3 kacal da Donald Trump ya bawa Netanyahu na ya ga an yi wato an cimma matsaya da kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ba Trump yana so a cimma matsaya na yin musayar fursunoni tare da dakatar da yaƙin Gaza cikin sati 3 masu zuwa. Netanyahu yana so ya ganimanci wannan damar, yana so ya amfani da wannan yar tazara ɗin da aka bashi kada dama ta kubuce masa, shine yasa sojojinsa suka tsananta, suka matsa kai hare-hare akan Falasɗinawa, wanda hare-haren a halin da ake ciki yanzu sun tsananta, abubuwa sun munana, Ana ci gaba da kashe mata da yara. Magana ta gaskiya, duk wanda yake bibiye da labaran wannan yaƙi zai fahimci cewa hankalin duniya rabu gida uku ne game da yaƙin. Na ɗaya, 'yan jaridu suka mai da hankali wasu kan abin da ya shafi gwagwarmayar sojoji tsakanin mayaƙan Hamas da sojojin Isra'ila, wanda kusan mu kan mun da muhimmanci wajen irin waɗannan labaran. Yayin da wasu suka fi mayar da hankali kan abin da ya shafi zaluncin da Falasɗina suke wa, afuwan, Yahuda suke wa Falasɗinawa, kisan kiyashin da ake wa Gaza, musamman waɗanda suka tasirantu da shafin Gaza Tul'an, wanda ya shahara wajen nakalto irin abubuwan da ake yi na zalunci. Haka zalika da wanda ya tasirantu da shafukan, wato shafin kakakin bataliyar Kasam Abu Ubaida, zai iya cin karo da irin waɗannan bidiyoyi, kuma hakan zai iya tasiri a kansa wajen yaɗa su. Saboda Abu Ubaida ya shagaltu sosai wajen nunawa duniya irin wannan kisan kiyashin da sojojin Isra'ila suke wa Falasɗinawa tun bayan fara wannan yaƙi zuwa yanzu, banda su da wasu shafuka na wato da kafafen yaɗa labarai na mayaƙan Falasɗina da ma fararen hula da 'yan siyasa su. Haka wannan janibin ba mu ba shi muhimmanci ba. Yana za mu ba da muhimmanci wajen nakalto muku labaran kisan kiyashi da ake wa Falasɗina a Gaza, da yadda ake raunata su, da mawuyacin halin da suke ciki, da yunwa da suke ciki. Ta iya ciwon damuwa ya kama wasunku, duk da yake wani ko da ba mu ba mu bayani akai ba zai je nema. To amma dai waɗanda suka ta'allaku da mu galibi akwai waɗanda ba sa ma biyo wannan labaran sai ta sashen mu, to mun hutar da su daga fada cikin waccan damuwa. Idan an ce kawo irin waɗannan labarai yana da muhimmanci a riƙa kawo su domin mutane su fi samun ƙarfin gwiwa wajen yi wa 'yan uwa addu'a. Gaskiya haka ne. To amma dai ni akan kaina bani da ƙarfin zuciya da zan iya ganin ana wa 'yan uwana irin wannan kisan kiyashi in dawo in ci gaba da magana akai kuma zuciyata ta ƙeƙashe akan haka. Halin da ake ciki yanzu, wannan shirin da kuka ya zo muku a makare ya zama shine shiri na farko bayan kwanaki 3 da muka ɗauka. Hakan yana da alaƙa da abin da muke gani na takaici. Wannan ya sa ni a damuwa na jima kwata-kwata bana sha'awar aikin, damuwa ta mamaye zuciyata. Ba shakka al'ummar Gaza suna buƙatar addu'a a wannan lokacin da duniya take takama da ci gaba, take takama da ƙarfin tattalin arziki, amma ta sawa 'yan mamaya ido suke abin da suka ga dama. Yanzu mutanen da suka yi kisan kiyashi sama da mutum 50,000 ko sama da mutum 60,000, suka rushe biranen mutane, suka ci kullum ta Allah sai sun kashe mutum 50, 60, 100 ko ƙasa da haka. Kullum ne ta Allah kan kafar da tun daga lokacin da suka ce sun koma yaƙi abin da suke kenan, amma duniya ta kasa dakatar da su. Abin nasu ya yi zaƙe wadda yanzu fa wai hukumar lafiya ta duniya ta nemi wato alfarma a wajen sojojin Isra'ila su bari a shigo da kayayyakin agaji na magani ga Falastinawa. Isra'ila ta yi fatakali da buƙatar hukumar lafiya ta duniya Red Cross. Hukumar agaji ta duniya sun yi watsi da buƙatar Red Cross na ƙyale shigarwa da Falastinawa tallafi. Wato so suke yi su yi wa Falasɗinawa kisan mummuke, an hana su abinci, an hana su ruwan sha, an hana su wutar lantarki, sannan kuma abin da ya shafi magani ma bakin ciki suke su samu magani. Kaga so suke cututtuka su yawa a cikin su, annoba ta yaɗu, bala'i ya kashe su. Ya ilahi, ya za a yi irin wannan abin yana faruwa al'ummar musulmi su sa ido, kuma mu koma gefe muna cewa Allah ya kiyaye musu musiba? Duk yanda muka kai da san Allah ya yi musu, duk yanda muka kai da yin addu'a, idan ba musulmai ba su, wato ƙasashen musulunci da sauran ƙasashen Larabawa su hoɓɓa su wajen ɗaukar matakan da suka dace, ko dai matakai na diplomasiya ko kishiyar haka ba, magana ta gaskiya zai wuya Allah ya yi abin nan, domin abin zai faɗaɗa ne ya dawo kan kowa. Ba maganar a yayewa na Gaza ba ne, sai dai in Allah so zai iya yi musu kuma ya maida kan waɗanda suka yi shiru. Saboda su waɗannan da suke yin wannan abu suna da waɗanda suke mara musu baya, ai ba su suke yi da kansu ba, akwai iyayen gidansu Turawa, Amurka da ƙawayenta suke taimaka musu. Me zai hana Falasɗina su samu goyon baya daga ƴan uwansu Larabawa su taimaka su? Dan Iran tana ƙoƙarinta kamar da ake faɗi, wasu ƙasashe suna nasu ƙoƙarin, amma dai ba yanda ya kamata ba. An nuna wa Allah subhanahu wataala rashin jin kai ga bayinsa, an nuna wariyar launin fata, kowa ya nuna cewa jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa. Shi yasa in har ba Allah ba ne kiyaye, duniya ta jira bala'in da zai faɗa mata ta dalilin yin shiru da aka yi akan waɗannan jinanan da ake kashewa na Gaza. Saboda ɓanna ce ga ta nan a fili ake aikatawa, kuma aka rasa waɗanda za su tashi su yaƙi wannan ɓanna ta hanyar da ta dace, sai da hanyoyin surutu, hanyoyin Allah wadai. An yi zanga-zanga a Somalia, an yi zanga-zanga a Ingila, an yi a Faransa, an yi a ina, duk wannan aikin banza ne, shirita ne. Wannan ɓangare na biyu kenan, ɓangaren abin da ya shafi batun wato ko kisan kiyashi da zaluncin da ake wa Falasɗinawa, waɗanda bidiyo ne da hotuna masu tada hankali, kuma waɗanda suke yaɗa su kamar yadda na gaba shafin Gaza an da Gaza an da su Abu Ubaida da sauransu da wasu manyan 'yan jaridu na Gaza, suna ne don duniya ta ga zaluncin da ake musu. Ta wannan ɓangaren za su iya ba da gudunmawa To amma kuma duniya ta sa ido. Sai ɓangare na uku, waɗanda suka shagaltu wajen nakalto wasu batutuwa da suka shafi musayar fursunoni. Galibi waɗanda suka shagaltu da batun musayar fursunoni za ka samu kafafen yaɗa labaran Turai. Duk irin waɗannan abubuwan za ka ga ko da sun nakalto su, kawai za su yi ba da labarin ne haka kawai su wuce, don kada duniya ta fahimci halin da ake ciki. Amma daga an zo batun fursunoni, su ai mutane ne, Yahudawa ne, sai a ɗauki abin a shahara shi. Zama ga yadda nake muku, harin da aka kai asibitin Ma'amadani bai damu mafi yawan kafafen yada labaran su ba. Bidiyon wani fursunan Isra'ila da Hamas suka saki, wannan ya fa ɗaukar hankalin sun fa mai da hankali akan cewa Hamas sun saki wato bidiyon wani fursunan yaƙi. Har ma na ga, ina ji Times of Israel ne ko wata daga cikin kafafen yada labaran su na Isra'ila suna siffanta Hamas ɗin da hauka, domin a cikin bidiyon ya fito maganganu masu kaushi ga Netanyahu, kamar irin su kiransa da dictator, wato ɗan kama karya. Almuhim, sukan ɗauki batun fursunoni, idan bidiyo ya fito game da fursunoni ko an ce za masa, sukan ɗauki hakan da muhimmanci saboda nasu ne. Shin fursunan Isra'ila ɗaya ko biyu da ake jin tsoron kai sha wahala ko ake jin tsoron kai ya rasa rai, rayuwarsa ta fi ɗaruruwan mutanen Gaza da ake kashewa muhimmanci? Bisa duniya bata mai da hankali akan waɗannan rayuka da ake salwantarwa ba dare da rana, amma daga an yi magana fursunoni sai su tashi hankalinsu, sai a fara surutu, misali fursunoni wane, fursunan Isra'ila ba Amurke. Duka wannan yana nuna maka yadda aka mai da jinin musulmi kamar jinin kare ko jinin bera ko jinin kiyashi. Ake ɗaukar musulmi ba a komai ba, kuma musulmin shi ya siya, shi ya amince, shi ya miƙa wuya, domin ƙasashen musulmai ɗin su suka lazamci haka. Shi yasa kada ku yi mamaki a Najeriya idan an taɓa ɗan kudancin Najeriya sai ka ga an yi ca a kai, wani lokaci har da munafukan musulmi suna ca a kai. Amma an kashe ɗan arewacin Najeriya musulmi sai ka ji duniya ta yi shiru, kafafen yaɗa labaran su sun yi shiru, 'yan siyasa sun yi shiru, har naman ma sai ga ba su damu sun yi shiru sun yi magana ba. Hatta abin da ya faru daga ƙarshen nan, kashe waɗannan matafiya mafarauta da aka ja kashe a jihar Edo, daga 'yan siyasa suna fitowa suna magana, matsin lambar mu ne da muka yi ta surutu mu talakawan Najeriya, inda ka je rubuce-rubuce ake, saƙonni ne na rubutu, saututtuka ta wasu, kowa ya tashi hankalinsa. To 'yan siyasa ba abin da suke so, suke tsoro sama da haɗin kan talakawa. Ɗan siyasa duk lokacin da ya fahimci cewa talaka sun haɗa kan wani ra'ayi, to zai dawo ya bi wannan ra'ayin, sai dai na ganin ƙuri'arsa tana ƙarƙashin inuwar bin wannan ra'ayin. Idan ya ƙi bi, haka yana nufin ya raba hanya da talakawa. Da haka su kansu 'yan siyasa ma da yawa ba kishin 'yan arewa ba ne, ba kishin al'ummar su ba ne, ba jinin su ne dame su ba, kawai munafucin su na siyasa shine ɗebe su suka fito saboda sun ga abin da mutane suke kenan. To daga nan za mu ɗauki darasi mu kanmu kenan, in mun so za mu iya canza ƙasar mu ta hanyar matsin lamba ga 'yan siyasa wajen yin tawaye, mu fito duk lokacin da aka kashe wani mutane mu nuna ba mu amince ba lamunta ba. Duk wanda yake so mu yi shi, sawa'un mai ci ne ko mai zuwa ne a yanzu, sai ya taka rawar gani wajen wato ɗaukar mataki akan waɗannan. Ba a ce yanda mutane suka tashi hankalinsu akan kashe matafiyan Edo zuwa yanzu ba a dakata da magana ba ta magana, kuma abin da ya kamata a fi ba wa muhimmanci cewa a tabbatar an hukunta su, su ga hankali ya tashi, to fa za su zo sai an samu 'yan siyasa da za su fi ɗaukar zafi, za su fi tsayawa su ga an hukunta waɗannan mutane dan a yi su. To Allah ya saka gwamnan Kano da alkhairi, yana ta ƙoƙari duk da ƙarancin matsin lamba, to amma dai duniya ta sa ido ta ga me zai yi a matsayinsa na gwamnan da mafi yawan waɗanda aka kashe 'yan jihar ne. Yana ta bibiya, mun gani ana ƙoƙari a ga ya za a hukunta waɗancan masu laifi. Na ci karo da wani bidiyo, wata yaudara da aka shirya, wasu ƙabilu 'yan jihar Edo suna cewa kan wani ya ƙara taɓa Hausawa, mu Hausawa namu ne, masoyanmu ne, mu nan Edo za mu kare Hausawa. Wannan wata yaudara ce aka shirya dan kada a taɓa waɗancan, saboda shi ɗan arewa hankalinsa wani lokacin, ɗan uwa ku gafarce ni, kamar ƙaramin tunani ne, da barkwanci kaɗai sai a yaudare shi ya haƙura. Za a zalunce shi kawai daga an ɗan yi barkwanci an tsokale shi ya dariya, shi kenan ya huce, magana ta wuce. Da haka Obasanjo ya cuce mu a lokacin mulkinsa, ana cikin sharraɗaɗi sai sa kayan Hausa ya fito ya Hausa ya ɗan tsokala Hausa, shi kenan magana ta wuce. Kwanan nan aka bidiyo Tinubu yana gaisa da wani, ya ce aboki na, sai aka ciyawa da bidiyon ana dariya ana jin daɗi. Wannan ƙaramin tunani ne mutanen masu ke da shi. Dole ne mutane su ɗauki mataki ta hanyar da ta dace. Wannan matsala ba ta takaita a Najeriya ba, kusan matsalar musulmai ce a duniya yanzu, saboda sakin Allah da manzon Allah da tsarin da Allah ya ɗora su akai suka shagaltu da bibiyar tsarin Turawa. Wannan ya taimaka wajen tunaninsu ya lalace, hankalinsu ya gurɓace, saboda duk wanda ya ƙi yarda da tsarin Allah da Annabi sai ya fi kowa hauka, sai ya fi kowa taɓin hankali, sai ya fi kowa rauni, ko da wannan sai ya fi shi kima. Ya na gizo-gizo sai ta fi shi inganci. Wannan shine bala'in da ya samu musulmi. Su koma ga addinin su su zauna lafiya. Idan ba haka ba, bala'i sai abin da ya gaba, domin Allah ya riga ya gama maka komai da ya shimfiɗa maka hanya, ya ce ga mai kyau ka bi, ga mara kyau kada ka bi. Kamar yadda kasancewa in ka bi hanyar wuta ba zai kama ka da ƙarfin iko ya da ka hanyar aljanna ba, kai da zaɓin ka kake tafiya. Ka bi hanyar aljanna ba zai mai da kai hanyar wuta ba, kai ka zaɓa ka. To haka a sunnar rayuwa, wanda ya bi sababin arziki zai yi arziki, wanda ya bi sababin talauci zai talauci, wanda ya bi sababin samun yanci zai samu yanci, Wanda ya bi sababin ya ta zama a ƙangin bauta zai ta zama a ƙangin bauta. Wannan ita ce musibar musulmi a yau. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya farkar da musulmai, ya da su kan addinin su domin su kuɓuta daga sharrin maƙiyansu. Duka waɗannan kashe-kashe da Isra'ila take ya zo a lokacin da wasu cikin musulmai suka fara kokonto akan anya musulunci ba ta'addanci ba ne, saboda propaganda da ake ta yaɗawa akan addinin musulunci da tarihin yaƙuƙun musulunci. Daga za ku gane dalilin sa manzo Allah yaƙin Badar, ya yi Uhud, ya sauransu. A kwatar yanci ne na al'ummar musulmi, domin ana bin musulmi ana kashewa, ana ƙwace musu gidaddaki, ana ƙwace musu dukiyoyi, ana ƙwace matansu da 'ya'yansu, an hana su addini, sannan an ɗauki makami an bi su ana kakkashewa, ana wulakantawa. Sai Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An ba da izini ga waɗanda ake yaƙa, an zalunce su, Allah mai ikon taimakon su ne. Da haka ku gane sirrin yaƙo musulunci kwato yanci ne, ba wai ta'addanci ba, kamar da maƙiyan ku suke yaƙa ku, suke muku ta'addanci, kuma suke jingina musulunci da ta'addanci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.